Ku ji cewar rikici akan budurwa, wani saurayi ya hallaka abokin takararsa, daga bisani kuma ya awon gaba da lefen da ya tara da nufin kaiwa waccan budurwa. Sai dai daga bisani manya sun bayyana cewa tilas ne a yi masa ladabi saboda wannan katobara. Matar nan da ake wa tuhumar hallaka mijinta a unguwar Maidile ta sake gurfana a kotu, sai dai har yanzu tana mai ikirarin cewa yadda aka hallaka mijin nata ba ta da masaniya, don haka ne ma ta yaya za a ce ita ta kashe uban ɗan nata? Hattara dai matasa ‘yan bana bakwai, matashin nan da ya ƙwaci wayar wata mata ya kuma tsallaka titi, mota kuma ta bankaɗe shi, a yau dai ya riga mu gidan gaskiya. Allah sarki. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Ba sabon al'amari ba ne koke-koken 'yan Najeriya har ma da irin yadda lamura ke ci gaba da ta'azzara, wanda hakan ne ma kulli yaumin duk wanda ka gani sai dai sannu, duk wanda ka haɗu da shi sai dai sannu, wanda da yawa ma za ka ji an ce, ko da batun ƙarin ruwa ba fa wanda ke kwance a gadon asibiti ba ne kaɗai yake buƙata, duk wanda ka ɗurawa wucewa zai yi tsaf har da neman ƙari. Magidanta dai da sauran al'umma da ke ɗawainiyar rayuwa na bayyana cewa yadda a baya kuɗaɗen da suke isassu sayan kayan abinci da sauran wahalhalun rayuwa, a halin yanzu kwatankwacin waɗancan kuɗaɗe sai ma ka ƙara kaso 2 kan na uku sannan za su ishe ka buƙatar da bata wuce kwanaki 2 zuwa 3 ba. To sai dai irin wannan matsi na rayuwa da dukkan alamu ya yi tashin da ba ma iya Najeriya kaɗai ba, domin kuwa ƙididdiga daga Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana cewa hatta ƙididdigar adadin masu zuƙar taba sigari ya faɗo ƙasa unwar, wanda kuma hakan na da alaƙa da yadda rayuwa ke ci gaba da tsananta. Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade tana da ci gaban labari.
Kuma hakan na kunshe ne a cikin wani rahoto da hukumar ta fitar a ranar Talata. Rahoton dai shine na baya-bayan nan da aka yi nazari kan shan taba sigari a shekarar 2022. Hukumar ta ce fiye da mutane miliyan 7 ne ke mutuwa duk shekara a duniya a sakamakon shan taba sigari. Inda hukumar lafiyar ta duniya ta kiyasin cewa sama da mutum biliyan 1 da miliyan 200 ne ke shan taba sigari a duniya. Rahoton ya nuna cewa ƙasashe kimanin 150 na duniya sun samu nasarar rage masu shan taba sigari, inda ƙasar Brazil da ke Netherlands ke kan gaba. Kuma nasarar dai ta alakanta aiwatar da manufofin da ke daƙile shan taba sigari duk da yunƙurin da kamfanonin taba sigarin ke yi na kawo naƙasu. Rahoton ya kuma ce kudu maso gabashin Asiya shine ke kan gaba da kaso 26.5 na masu shan taba sigari a duniya, sai nahiyar Turai da ke biye mata baya da kashi 25.3. Amma rahoton ya nuna cewa mata masu shan taba sigari yawansu ya ninka na nahiyar Turai. Haka kuma ba a samu wani sauyi na a zo a gani ba dangane da rayuwar masu zuƙar taba sigari a wasu ƙasashen duniya a shekarar 2010. A yayin da ƙasashe shida ke samun ƙaruwar masu shan taba sigari, ƙasashen dai sun haɗa da Congo, Egypt, Indonesia, Jordan, Oman da kuma Jamhuriyar Moldova. Masana kiwon lafiya sun ce shan taba sigari na janyo wasu manyan cututtuka da suka haɗar da cutar sanƙarau ko cutar kansa ko ciwon zuciya, ciwon huhu da dai sauran manyan cututtuka.
Domin roban da abin 'yan bana bakwai, ai ba a yi tuwo don miyar bayan ludayi ba. A yammacin jiya ne tsohon shugaban hukumar da ke kula da sha'anin almajirai da kuma gararan ƙananan yara ta jihar Kano a zamanin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe, Ustaz Albakari Mika'il ke kwarmata wani al'amari da ya kira rana tsaka gagal. Aka sanar da shi cewa an ba da umarni mai takanas tun daga can sama da ya tashi daga gidan da yake zaune na rukunin gidajen malamai da ke cikin makarantar Rumfa Kwaleji a nan Kano. Wanda kuma a cewarsa an ba shi awanni 24 da ya matsa daga wancan waje, idan kuma ba haka ba duk irin abin da ya biyo baya shi Albakarin shi ya saya da kansa. Albakari Mika'il dai ya bayyana cewa tsawon lokaci yana zaune a wancan gida ne da izini kuma haya yake biya. A don haka ne ma ya yi mamaki matuƙa yadda aka ba shi irin wannan umarni tamkar dai a zamanin mai tsimman mara tsimman. Yana mai cewa babu abin da ya iya, dama dai sha'ani na gwagwarmaya haka ta gada daga lokaci zuwa lokaci. To amma dai a cewar Albakari, ai babu laifi don kuwa kowa ya sha inuwar gemu bai yi maƙogwaro.
Ustaza Albakari Mika'il ya kuma bayyana cewa haushin kaza ne huce kan dami, don kuwa tuni ya lallaba ya kuma janye jikinsa daga wancan gida. To amma dai da alama hakan dai bata isa ba, wayewar garin yau ke da wuya sai ga wani sako daga hukumar Hizba ta jihar Kano da ke bayyana cewa hatta limancin da yake yi a masallacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke kasuwar Kantin Kwari an warware masa rawanin gami da sutale shi. To sai dai a wannan karan Albakari Mika'il ya bayyana cewa to a nan fa za a yi ta, domin kuwa naɗin wancan limanci mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a wancan zamani shi ya naɗa shi takanas, kuma har ya zuwa yanzu yana mamakin yadda batun limancin da yake ke da alaƙa da hukumar Hizba da za ta ce ta warware masa rawani. To sai dai mun so ji daga bakin shi wancan darakta da aka ce ta bakinsa wannan umarni ya fito na tashin shi Albakari daga rukunin wancan gidaje, to amma dai hakan dai ta gagara. Kazalika batun shi ma limancin da shi Albakari ke ikirarin cewa ya ji a kafafen yada labarai amma warware masa rawani, shi ma dai mun so ji daga bakin ita hukumar ta Hizba, to amma dai hakan shi ma ya gagara. To amma dai mai sauraro kamar kullum wannan ma dai turke ne, ka bi mu bashi zuwa shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Wanda nan kuma kotun shari'ar musulunci da ke filin hoki za mu leƙa, a inda aka ci gaba da sauraron ƙaran nan da ake tuhumar wata matar aure Firdausu Isa kan zargin da ake mata na tana da masaniya mai ƙwari yadda aka hallaka mijinta ta hanyar yi masa yankan rago. A yau dai masu gabatar da ƙara lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin barista Lamido Abba Soron Ɗinki sun sake gabatarwa da kotun shaida da nufin tabbatar da da'awarsa gaban kotu. To sai dai Firdausu Isa mai ɗakin marigayi Sabi Isa a yau dai an gabatar da shaidu a kanta wani makwabcinsu a dangane da abin da lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara ke cewa su ne za su tabbatar da da'awar da suke yi a kanta. To sai dai masu gabatar da ƙarin dai sun ƙarfafa zarginsu akan ita mai ɗakin marigayin ne da 'yan sanda suka bayyana cewa bincikensu ya nuna musu cewa a ilahirin dai wancan gida da katangunsa babu ta inda aka ga alamar an tsallaka, ballantana a gane cewa ta nan ne aka shiga gidan da kuma hallaka shi marigayin. Sai dai wannan shaida ya sha tambayoyi daga lauyan ita Firdausi, wanda sakamakon nisawa daga bisani a inda lauya mai gabatar da ƙara ya nemi da a ba su wata ranar domin dai su yi nasa sukan a dangane da tambayoyin da shi lauyan wadda ake ƙara ya yi wa wannan shaida. Muhammad Yusuf ɗaya ne daga cikin makwabtan marigayin da kuma ya shaida cewa tun dai a waccan rana da lamarin ya faru ya ji irin didirniyar da aka dinga yi a gidan marigayin har ma da jiyo motsin buɗe ƙofa da tafiyar mutum, wanda daga nan ne dai ya jiyo ihun ita Firdausi, a nan ne dai ya tabbatar da cewa babu shakka an samu matsala. Ya kuma ƙara da cewa gabanin faruwar lamarin ma ya saba jiyo 'yan guje-guje da ife-ife, amma daga baya dai suka fahimci cewa duka dai sha'ani ne na salon cin amarci ga sabbin angwaye, musamman ma dai a lokacin da bayan an yi tsalle-tsallen a tsakanin marigayin da matarsa, daga bisani kuma sai ka ji an ɓarke da dariya. A haka dai ya bayyana a yin zaman a gaban kotu.
Sai na ji an dawo soro ana rigima kamar ta yi yawa a soro, a dakinan a dakinan a wannan yana ƙoƙarin kamar za a buɗe yawa kamar da kokowa kokowa.
Kamar da kokawa kokawa haka.
To da na tashi akwai windo, yana wundon gidana, yana kallon wundon da muke kwana a ciki, yana kallon ƙofar gidan. Sai na kama wundon, ya tsalle na kama wundon na leƙa domin in ga in ya fito in ga me yake faruwa. To hannuna sai ya gaji habbai ba su samu sun buɗe ba, sai na duro, da na duro zuwa can sai na ji ya buɗe ya fita dub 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 ya yi bayan gidana haka. Ko wani makoci na, eh yawa an buɗe ƙofar gidan, sai na ji an yi bayan ƙofar gidana.
Wato an buɗe ƙofar gidan.
To a lokacin ni sakamakon mahaifina ya hana ni irin fita ɗin nan da na ji abu in fita, sai na bari tukun sai da na ji makota sun fito. Zuwa can sai na ji bayan ita mata koma ta kashe inji, shi kuma yanayin fitar dai su da suke cikin su ne suka fita, shi ya fita, ita kuma tana cikin gidan ta ko alamar an koma an kashe inji. Zuwa can sai muka ji ta yi ihu, tana ihu nan sai na ji makota na sun fita. To suna fita ni ma sai na samu damar fita.
Kamar me ka jiyo ta ce?
Da cewa da ta yi ihun sai ta ce wani da aka ce me, da wani ya fito a makotan mu Awwal ne nan makocina ne shi ma, sai ce me yake faruwa? Sai ta ce wani mutum ne dogo mai gashi a kansa ya caka mai wuka ya gudu. Ina zuwa kawai sai na tarar da ita Firdausi a jikin wannan sabin a kusa da shi ta dafa shi, nan ga yaron ta an tana cewa wayyo Allah abban Arif, wayyo abban Arif, abban Arif, irin dai alamar dai tana cikin damuwar abin da ya faru da shi.
Ya kaga shi?
Yawwa, ina zuwa sai na ga nan ɗinsa da wani tsumma kamar zanin goyo ya dafe kirjinsa da shi a gicciye a kwance haka, ba ya yi irin rigingine ɗin nan, wuyansa kuma ashe wani yanka ne shi ma har cikin makogwaransa kana hanguwa.
Shi ma wani ɗan uwa ga marigayin ya bayyana cewa babban fatansu kotun ta bi musu jinin yadda aka hallaka musu ɗan uwan nasu Da bai ji ba bai gani ba.
Sunana Salisu Isa, yaya ga Sabi'u mai rasuwa. Mu kotu muna so ta yi adalci, mai laifi ta bashi laifinsa, mai haƙƙi kuma a fitar masa da haƙƙi. Ko ba gaskiya ba ne? Yawwa, mu shine babban fatanmu, kuma muna roƙo ga kamar shugabanni, musamman kwamishinan shari'a. Ko ba gaskiya ba ne? Muna so shi ma da ya sa baki kan yadda za a yi wa Sabi'u adalci. Ko ba gaskiya ba ne? Saboda muna jin labarin yadda ake nema a lalata abin nan. Don haka muna nema shugabanni su shigo don a nema wa Sabi'u haƙƙinsa.
Ranar 13 ga watan gobe za a koma kotun domin dai ci gaba da saurare, musamman ma daga ɓangaren masu gabatar da ƙara. Kazalika nan ma dai an gurfanar da Umar Idris Farawa a gaban babbar kotun jiha da ke zamanta Miller Road, wanda ake tuhuma da laifin hallaka wani abokinsa Sabiu Usman ta hanyar burma masa wuƙa a ciki. 'Yan sanda dai yana tuhumar Umar Idris Farawa da laifin sokawa Sabiu Usman wuƙa a ciki. Takardar tuhumar 'yan sanda dai ta bayyana cewar ran 2 ga watan 9 na shekarar 2022 marigayi Sabiu Umar ya je zance wajen ita budurwarsa, wadda kuma a lokacin tuni magana ta kan kama ta aure, har ma dai manya sun shiga tsakani. Yayin da shi kuma Umar Idris Farawa ke kukan cewa shi ya fara zuwa wajen waccan yarinya, amma saboda katsahu irin na marigayin ya dinga yin abin da ya yi har sai da ya ga ya shiga tsakani, wato dai gwari-gwari mai sauraro ya raba tsakanin masoya. Wataƙila hakan ce ta sanya shi Umar Idris Farawa kullatar abin a ransa, wanda a ce wasa ko a waccan rana ma da ya je wajen ita budurwar tasu ya tarar da shi marigayin Sabi a wajen, ya kuma nemi da ta saurare shi ko da minti 2 ne, amma dai a ce wasa haka marigayin ya mursisi ya hana ta zuwa, dalilin kenan da yasa ya dawo gida a cikin ɓacin rai. Sai dai a wannan rana ne dai ya bi shi marigayin har shagonsa inda yake kwana, a inda ya babbarma masa wuƙa a ciki da kuma ƙahon zuciyarsa. Al'amarin da ta kai ga ya riga mu gidan gaskiya tare da kwashe ilahirin kayan lefen da yake tarawa har ma dai da wayarsa ta hannu. Masu gabatar da ƙara dai sun gabatar da shaidu uku, yayin da daga bisani kuma mai shari'a Justice Sunusi Ado Ma'aji ya sanya ran 15 ga watan gobe a dawo kotun domin dai ci gaba da gabatar da shaidu. Babban fatan dai har kullum Ubangiji ya kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.